Hadisanka gaba ɗaya kwandon shara ake kai su. Dan haka ai mutane suna tsoro, ba sa garajen cewa haddasa na mala. Abun haka da kai tsaman dabino ne ha martaban kamala. Ka ce wai hadisai na duk in zan ce haddasa na martaban ka. Allah ya kayyada rijala wanda suke khidma ga wannan addini. Masu bin diddigi sau da kafa. In kai ɗan garin Difa ne malam a wancan zamanin, idan ka ce ka ruwaito hadisai sai a karance ka. Rayuwarka daga haihuwa har zuwa wa kai alaƙa da suwaye malamanka, sai a bi sanadin. Sanadin in ya tsaya a Manguna sai a bar maka yanka. In ya je garin Madina sai a ce to siqatun sabtun. To shi Hassan al-Basri bai ga Abu Hurairah kuma sai ya ce haddasana. Wannan irin wannan lafazin kuma yana sa a rusar da hadisan mutum. To ya aka shi wannan abu abu wallahi da haka ɗalibai ku zare damtse, ku tashi ku yi karatu fa. Allah yanzu hayaniya da surutu wanda na daɗin an bar shi malam. A can da 'yan izala kun fi son surutu da hayaniya da tatsuniya. Wannan ba ilimi ba ne, shirme ne ba malam. Allah ba za ka gane cewa haka ɗin shirme ne sai malaman ku in sun mutu man za ka gane ashe ba ƙaunar ku suka yi ba. Kwarin ashe zaman kashe wanda kuka yi. Allah ku tsaya a yi karatu. Ita sunna ba iya ba sunna kariya sai da ilimi. Ilimi ma a karance shi yanda magabata suka karance shi, ba surutu ba. Ba surutu ba. Dole ku tashi ku zare damtse malam. Amma kana ganin malam wane wai shi ya ɗau nauyin. To in Allah ya tashi jarabtar al'umma, malaman da kake takama da su a ranar ɗaya sai karɓi ayyukansu gaba ɗaya. Ku karanta tarihi, Allah ce faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ce muna ba ku labarin magabata dan ku do darasi ko azu. Ka san wadda? Kun san wadda? Wa wadda? Wa qalu la tadharunna alihata wa la tadharunna waddan wala suwa'. Kun san wa suwa'? Ha? Wala mi? Wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Wannan manya-manyan malamai ne guda biyar wanda Allah ya sa a duniya. Suna karantar da mutane tsagwaron tauhidi, amma duk gama gari ba ruwansu, duniya suke nema. Duniya suke nema malam. Abinda Allah ya ɗau musu nauyinsa malam. Kai musulmi da kai malam, awa 24 kamar dabba kana neman abinci. Ya za abinci kai albarka? Wallahi bayan da za abincin kai albarka. Dole ne malam wasu awowin na neman ilimi ne don alaƙa ka ta yi kyau da Allah. Kuma a yau za gani wanda Allah ya musu fata sun fi kowa butulce ma Allah. Dan Allah babu abin da yake so ka samu kusanta zuwa gare shi duk azuminka, duk sallarka, duk abin da kake, kamar abin da ya fito daga Allah. Me abin da ya fito daga Allah? Qur'ani. Yanzu an bincike ka aka ce maka Allahu Samad. Me ma'anar Allahu Samad? Ka huɗu ido kuru-kuru dan kasuwa ka cika ciki da tuwon laushi. Ya za ka san Allahu Samad? Martaban kan Allahu Samad wasa ne. Me ma'anar Allahu Samad? Ba wayo ka himu ba. Ha? Ba dubara ka himu ba, ba hankali ka himu ba. Kurin Allah ya zaɓe ka ya baka dukiya mai ɗimbin yawa. Ya kasance yanzu godiya ga wannan ni'imar shine ka ƙaurace ma Allah. Baka san ma Allahu Samad ba, ko ba ka? Ka je gaban Allah, idan Allah ya tsaye da ka ce a dalilin ne wanda muka me Allahu Samad, ka kasa sanin Allahu Samad. Sallar ka, azumin ka da wannan duk amfanin ka ne, ba gudunmuwan da ka ba addini. Amfanin ka ne ko ba ka ba? Babu gudunmuwan da ka ba addini. Kuma ita ma idan a ilmance kai amfanin ka ne, amma me gudunmuwar ka ga addini? Ha? Daidai da hizbi biyar masu kyau baka da su a kai, amma ka haddace wani tarkace na wasu Bush, wa ma adraka mal Bush, tarkace na Iraq, na waye, Turkiya, wace ce. Yau dan tsabar lalacewa ɗalibai da malamai in kaje fadan su malam sun fi 'yan siyasa zaki a cikin siyasa. Ni wallahi bismillah Rahman ni ka kai ma wai ya ma zaka san da fas ina ga wani nau'i zaka aji wannan, wai gama gari ne ko jarraba shi daga Allah. Ka je fadan malamai ana ce wai 'yan siyasa tarayya ta yi kaza lumana, la ilaha illallah. To dan Allah fadan gama gari in ka je me ke son ka je? Eh?
Ai dole ka isti'aza. Allah ka ji fadan malamai ka ji suna ce lumana da ka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, ka bar gurin, ka ɗauka kalmin kamar malamai. Abin da ake so in ka ji da ɗaliban ilimi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah. Kai kun taɓa ji wannan hadisin? Kun san me ma'anar wannan? Wannan shi kamata fita daga bakin ɗaliban ilimi da malamai. Amma yanzu malam sun fi gama gari mazaƙewa. Malam, ka je fadan suka ga malam, ka sha labari. La haula, wannan shaytan ne fa ya bawali akan su. Allah, shaytan yayi bawali kaɗan yayi mi abin da yafi bawali. Ya kamata a rinka jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna fitowa da bakin ku malam, da an je kurin mutum ala dolin su masa ya zama ɗalibin ilimi. Wannan shine fadar ɗalibin ilimi. Amma ka je ka gamsa ya fi ka zaki a cikin lamarin duniya, kamar yadda wasu masu gani wa kuntu fatan min jundi iblis fartama bi alhalu hatta sara iblis min jundi. A can da yace iblis shine shugabana, muna tafiya muna tafiya sai na tsara shi, ya koma shine mabiyini, na koma shugaba. To yanzu malaman mu haka ne, za ka gansu su da 'yan siyasa malam, ka rasa wa gwanance gurin siyasa da su da 'yan siyasa. Kai malam, ai abun kunya ne a ji bakin ka surutun siyasa malam. A rinka jin tarihi da kundin su Ibn Khaldun. Kun san Ibn Khaldun? Wa Ibn Khaldun? Ha, tun da malam ɓangaren tarihi da qalla misluhu fi dunya. Ka tambaye ɗalibai ka ce wa Ibn Khaldun, ka sha mamaki malam. Wani zai ce maka wani arne ne a zamanin Fir'auna. La haula wala quwwata. Ka sha wai ɗaliban ilimi malam, zaka Ibn Khaldun, wa sai ce maka Ibn Khaldun laushi ne.